Liman yarahu qa'ima fi shamsi tahawwal zilli fa qiyama fi shamsi maq'ad shaytan. Wa kaya amuru bi ikrami Shayba wa hamil alqur'ani wa zusulan al-hisn. Wa qala man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kirana falaysa minna. Wa qala man akhadha bi rajulin la yarju la yakhafuhu ghufira lahu. Kana ya'muru bi tashmit a'isi salasan thumma in a'isa famkumun. Wa ya'muru tahabuba fillahi wa tawadud fillahi wa ta'adu wa tasa'uda wa sha'ata wa yazun zil wajhaini ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i bihin. Wa ya'muru bi adati al-marda wa yanha 'an at-tahafi wa tadaburi yanha 'an ihtiqari nafsi wa yaqulu lasta bi khairin min ahmarin wala aswadin illa an tafduluhu taqwa inna akramakum indallahi atqakum. Alhamdulillah. Wa yaqulu liman yara qa'ima fi shamsi tahawwal ila zilli. Manzala mai tsirancin Allah yana faɗa wani shi a tsaye a rana ya ce juya ka koma inuwa. Fa inna qiyama fi shamsi maqa shaytan. Tsaya a cikin rana mutum yana ta gumi ka shirban, to wannan gurin gurin shaidan ne. Amma an ce anar wannan wani ya sai ga wani mutum a tsaye ana yana ta gumi, ce wanda sai aka ce wai alƙawari yayi wa Allah, shi yana son zai wa Allah gwaninta ya tsaya a rana ya ta shan rana yana ta zauda da sunan Allah ko Allah ya bashi lada. To sai ce a'a, tafi ka shiga inuwa. Addinin da Annabi alaihi ya zo da shi alhafiyatu samhani millatu Ibrahim hanif, addini ne sutu ba shi da nauyi. In ko auduga ka cire mata anguriya ka sa ikaran nan aka buga ta aka hada ta ganta falƙwarya ko kuma saki, amma yayin yaro ma sai iya daga ta ba ta da nauyi. Shine sutu a ne mara nauyi, millatu Ibrahim hanifa, ba shi da matsala a cikinsa, ba shi da tsaurarawa. Sannan kuma wannan addinin ba a bar mutane su shi abin da suke so su yi wa Allah da kansu ba. Duk al'umma da ta gabace mu kawai ce ake kirki, cewa ake taba Allah, saboda ta ce za ta kintata da kan ta auna ta dinga ganin in ku wa kaza ai ta kyauta, saboda haka sai ta zagara ta je ta yi ta yi ta wani lokacin kuma shi kenan sai ta kuma sauka da kan hanya. Kaga ruhubaniyanci ta al'umma ta ɗauka, Allah ke cewa ne ta nifta da uha aka tabna ha alaihim. Allah ya ce ba mu ka rubuta musu ruhubaniyanci ba, su ki aure su zauna su ta ibada, mutum zama babban fada. Ya ce ba wani abu ne yasa su ba, sun yi haka ne ilifta ga arduwanillah, dan ne yardar Allah suka yi, amma fa ma'auha haqqari ayatina ba su iya kiyayewa ba. Da al'ummar su gabace mu komai su su kirkira da kansu su ga cewa za su yi wa Allah gwaninta. A wannan al'umman akwai wanda in ya shekara 2 bai yi wanka ba, za a dinga zuwa daga gari gari ana shafarsa, ana shafa a jiki saboda albarka. Shi a gurinsa yau Allah gwaninta da zama na Allah shine a zauna da dauɗa da annakiya da dandan kuwa. Sannan kuma mutum zai je ya zauna a cikin rijiya da kudan tsando yana cizonsa, ba zai sosa ba, ba zai nemi magani ba, yana ganin yawan haka shine ibada, shine samu da girma da daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Ko mutum ya ɗauki dutsen niƙa ya ɗora a ka ya samu kamar wata 6 yana kansa bai sauke ba. Ko mutum ya tsaya da ƙafa ɗaya kamar mai langa, ƙafa ɗaya tana tsage ɗaya tana tsaye, ya wata da wata a haka, sannan ya ajiye ta ya ɗau wata. To duk wannan saboda ba su da gatan da aka yi musu bayanan ga abin da ake so su yi. Mu kwata mu al'ummar duk abin da za ka yi an ware mana shi filla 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 filla. Manzo Allah sallallahu babu abin da bai dora mu a kai yi mana bayanin yadda mu ba, ya bai rage mana komai ba. Qur'ani mana bayani filla filla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu a kai duk yanda za mu yi. Ban ɗaki in za a shiga sai da aka koya mutum, idan ya je tsugunan da zai a ban ɗakin masa aka koya mutum, dukkan yanda zai sai da aka koya mutum, in zai fito daga ban ɗakin sai da aka koya mutum, in kwanciya zai yi sai da aka koya masa, in farkawa ya aka koya masa, tashi zai yi aka koya masa, abinci zai ci, sha zai yi, tufa zai sa, tuɓewa zai, duk abin da zai arsa ba wanda ba a zo an koya masa ga yanda zai yi, ga yanda zai yi, ga yanda zai ba. Saye zai yi, sayarwa zai yi, an koya masa. Aro zai bayar, aro zai karɓa, an koya masa.
Jingina zai bayar, jingina zai karɓa, an koya masa. Yana zaman gida, an koya masa yadda zai tafiya ta kama shi, an koya masa yadda zai yi, yadda zai zama bakunta an koya masa, in shi ne bako ya zo gurinsa an koya masa. Babu wani abu da aka ce mutum ya kintata da kansa ya ce zai yi. Sannan kuma ita ibada a musulunci ba wai sai ka tsaurara wa kanka ba ne sannan Allah zai kalle ka jinjina maka ya baka abu. Shi ya ɗora maka ibada ne don maslahar kanka, don shi ba shi da buƙata, yana da kamalar da bai halice ka don buƙatar ka ba, bai halice ka don neman maganin sharrin ka ba. Ba wanda dai daga ciki duk abin da ya ɗora maka na takalifi ya ɗora maka ne saboda maslahar kanka. In ka bi a hankali za ka ga fa'idar da alherin abun naka ne. Sannan duk da haka ya ɗora maka don maslahar kanka, sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da ya kallafa maka ma don maslahar kanka sai abin da zaka iya, bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Wanda zaka iya ɗin ma ana zaune lafiya kana cikin sanyin inuwa, da wani hali ya taso na daban sai ya daddatse maka shi, shine ake kiransa rukhsa. Duk sai maka sauƙi akan abin da za ka ɗora maka ɗin ma, ba dan ta'azibi ko azabtar da kai ko wahalar da kai aka tsara ba, dan maslahar ka ne kurin aka tsara irin wannan. Dan haka Annabi alaihi salam ba zai taɓa barin mutane su ƙirƙiro wa kansa abin da za su dinga wahalar kansa ɗauka addini sai an wahalar da kai sannan ake zama wani abu ba gurin Allah. Ya nuna mana ba haka ba ne. Sannan kuma in ya zama gurin zaman shaidan, kaga wannan guri ya zama mummunan guri, dole a lalace. Saboda haka duk mutumin da yake mai hankali, da abin da aka ce masa guri ne na shaidan, haka shaidan yake so, tunda Allah ya haɗa mu gaba da shaidan, ce inna shaidana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa, to wajibi ne mu nisanci wannan abu. Wannan shine abin da wannan magana ta Annabi alaihi ke nufi. Wa kana ya'muru bi ikrami zishaibati, manzala mai tsira da amincin Allah ya kasance yana umartar musulmi da girmama mai furfura. Ma'anar wannan shine girmama dattijo, tsoho, mutumin da ya girma a cikin al'umma to ana girmama shi. Girmama shi da ake ko Allah bai bar shi haka ba sai dan hikima, domin Allah subhanahu wataala tankaɗe da reraya yake yi hawa hawa hawa, tun daga samun juna biyu na mata. A kowane wata masana sun tabbatar an samu juna biyu kamar kashi 70% Allah yake tankaɗewa duk aibarinsu. Kaga tankaɗe na farko. Sannan wayannan kashi 30% ɗin da suka wuce su ma ba kowanne ne yake hayewa ba, sai wani sai an gama haɗa halittarsa shikenan kuma sai a yi barinsa. Wani kuma sai an haife shi, ana haihuwarsa sai ya mutu, sai a ce ya kuwa. Wani kuma ya zai daidai lokacin da zai dinga tatata an yaye ko a yaye shi sai ya mutu. Wani kuma sai ya kai matsayin da zai fara wasa da dokin kara sai ya mutu. Wani sai ya zo murahiki ya kusan balaga sai ya mutu. Wani kuma sai ya balagan yana kan ganiyar samartaka sai ya mutu. Wanda suke wucewa har su zama dattawa tankaɗe da reraya ne, bayan tankaɗe da reraya, bayan tankaɗe da reraya. Allah baya haka sai da hikima. Wanda duk Allah ya kai shi wannan to sai ya kuma tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ji kunyar Allah, ya tabbatar cewa Allah ba da wasa ya masa ba, ba zai zama dattijan kawai ba, ba za a haɗa baki da shi wato a dinga kudindine ba, ba zai ga ɓanna ya ce ba ruwansa ba. Dole su tsaya su zama manyan gyara ba manyan ɓatawa ba. Duk abin da ita so su za su shige wa ƙanana gaba, su ga cewa wannan abun sai an warware shi, ko gama za su iya tsayawa. Sannan kuma sun tsotse, ba sa jin tsoron komai, kuma ne sun riga sun bata baya, saboda haka lahira suke bata kurin su sun gina ta, Allah suke kamawa. To wannan sai ake girmama su. Sannan kuma sun suna bin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma wanda aka ce tun daga shekara bai a umarce shi da sallah, aka umarce sallah tun yana shekara 7, samu ya shekara 90, kaga ya samu shekara 83 sallah, yana karanta Qur'ani, yana hailala, yana salati ga Annabi, suna da istighfari. Wannan abin da yi mai tsawo ba abu ne na wasa ba. Sannan kuma akwai asbaqiya ta musulunci, ya riga ka yin musulunci kai da baka kai shekarunsa ba. Dama yana daga cikin abin da musulunci ya sharɗanta, kar ka yadda ka wa wanda yake gaba da kai bar magana ko ka kullace. Ubangiji na cewa su rabbana mu'minai nagari sun ce rabbana ghfir lana Wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Duk wanda ya girme ka aka bil imani, ya ka ba da gaskiya da Allah, to ka dinga ganin girman sa. Ya riga ka fara sallah, ya ka duk wani abu da kake yi ya riga ka farawa, sai ake girmama su da wannan. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala karamce da shi, domin innal muluka idza shabat abiduhum fi rijihim ataquhum itqa ahari fa anta ya khaliqi aula bi zaka kashiftu fi riqi fa atikni min nar. Duk sarakun duniya wanda duk ya tsufa ya furfura ya nemi hidima yana bauta, yanta suke ya zama yaya. To Allah ko ya fi sarakunan duniya karamci, ya fi su karamci. Saboda haka anta ya khaliki aula bi za karama, ba ka karamci a tsufa ka ci gaba da wulaƙanta su inda yana kan tsari na addini, Allah baya wulaƙanta. Sannan duk abin da ya saba yi da in yana iya karanta alkur'ani izifi 20 kullum da daddare, sai tsufa zo ya kasa, kir zai iya samun karanta izifi 1 2. Sallah yana yin rak'o'i da dama sai ya kasa, yana ɗan jajjefa yin azumi ya kasa. To duk lokacin da abin ya zo sai Allah ya ce a rubuta masa lahum ajrun ghairu mamnun. Allah ba marowaci ne, karimi ne, kurin sai ya bashi. To dan haka ake girmama wanda Allah ya yi wannan alherin, ya wannan ba. Sannan wa hamilul qur'an, wanda yake hafizin qur'ani, wanda yake ɗauke da alqur'ani a kansa, shi ma girmama shi ake domin baiwa Allah ya masa. Abin da Allah ya yi wahayi shi ga baki ɗaya, qur'ani ya haɗiye wannan. To shi kuma Allah ya ɗauki qur'anin gaba ɗaya ya bashi. Saboda haka ya bashi ilimi wanda Allah da kansa ya buga masa certificate cewa masu ilimi su ne wanda suke ɗauke da alqur'ani. Saboda haka Allah ya bashi wannan girma. Abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama, abin da Ubangiji yake cewa asalin saukar shi da saukar da shi akan dutse, to wannan dutsen sai ya diddige ya zama kamar niƙaƙƙen kwalli. Amma Annabi alaihi salamu da karamcin Allah ya bashi ya iya ɗaukansa, ya kuma ɗauki wannan saƙon ya isar da shi. Aka kuma zaɓi waɗansu aka yi musu baiwa, aka hore musu, suka haddace wannan littafi, suka zama su ne masu gadi na wannan wahayin. Babu ran da wani zai zo ya ƙara masa aya ko ya rage ta ko ya gabatar da wata ko ya jinkirtar da wata, sai sun gane kuma sai sun ware wannan. Su ne kuma da alhakin koyar da al'umma wannan littafin, wasu ne da alhakin nusar da al'umma wannan littafin ba a sauka daga kan yadda ka'idarsa take ba. To saboda haka waɗanda suke da wannan su ma Annabi alaihi salam yana umartar mu mu dinga girmama su. Sannan wa sultanil qist, da kuma abocin mulki mai adalci. Shi ma duk wanda yake mulki yake adalci, to wajibi ne sai an girmama shi saboda wannan adalci nasa da yake yi. Saboda shi ma mai adalcin yana da wuyar samu, saboda shi sunnar Ubangiji kusan akan shugabanci da mulki mafi yawa, to rashin kirki ya fi yawa a cikin mulki. Domin ja'alna li kulli qaryatin ne ko akabira mujrimiha. Wannan ita ce sunna. In ka gaba mujrimiha ba, to wani abu ne kuma daban, amma ka'idar duniya kusan haka take tafiya. Sannan Annabi sai nuna mana cewa idan mutum ya adalci na sa'a ɗaya, ma'ana ko da minti ɗaya ne ko kalma ce faɗa guda ɗaya yanke wani abu na daidai, sai aka ce ya fi ibada shekara 60. To wannan maganar da aka faɗa ya fi ibada shekara 60, sai malamai suka ce ai wata hikima ce a ciki, kuma sai a shekara 60 ɗin ba a sami mai mulkin adali ba, ya samu ne da shi. Sannan kuma Allah kansa subhanahu wa ta'ala, Annabi alaihi salam ya gaya mana akwai mutum bakwai Allah ya